Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Husnul Hayat kashi na 28. Hanki da ke hannunsa ya manna a idanunsa. Yana goge hawaye. Amatul Ahad kuwa kallon shi kawai take, dan ita ma hawayen take. Ya fi mintuna 5 sannan ya kalle ta, ya ɗan yi murmushi tare da cewa, "I'm so sorry, my princess, ban yi niyyar saka ki hawaye ba, ni ma na kasa tsayar da nawa ne." Ita dai bakinta ya mutu sam, ta kasa cewa komai. Iska mai zafi ya furzar sannan ya ci gaba da cewa, ta faɗa min cewa sun karɓi kuɗi hannun wasu maza da suka zo, kuma sun ce mata wai ƙannen anti ne, amma anti bata fito ba. A haka suka bata lemo, ta yi kurɓa ɗaya ta ji taste ɗin shi ya canza, sai ta tashi cikin faɗa ta ce ita dai tafiya za ta, bata yarda nan gidan anti ba ne. Ai suna ganin haka mazan suka tashi suka damƙe ta, suka yi ciki da ita a gaban ƙawayen. Ta ji suna cewa kyawun take taƙama da shi sai sun lalata shi a yau. Jikinta gaba ɗaya ya mutu, ba ta da wani ƙarfi saboda lemon da ta kurɓa. Ahmad Ahad, maza biyar ne suka yi amfani da ita a lokaci ɗaya. A gida suka yi amfani da ita, amma rashin imani ya saka suka watsar da ita a kango. Na tambaye ta ko ta san su, ta ce a'a. Na ce za ta iya gane su, sai ta girgiza min kai, ta ce in ɗaukar mata fansa akan wannan ƙawayen nata. Ahmad Ahad rintse ido ta yi, wani fargaba take ji, ta tuno irin azabar da take sha idan Zayan ya kusance ta da ƙarfi, ina ga Amna da maza biyar suka kusance ta a lokaci guda. A ranar tsakar dare Amna ta rasu, exam ɗin da ban zana ba kenan ta zama min carry over. Ya faɗa cikin muryar kuka, yana kuma goge hawayen. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ahmad Lahad ta furta tare da cusa kanta cikin cinyoyinta tana kuka. Tun daga wannan lokacin na ɗauki alƙawarin ba zan ƙara ragawa duk wata mace mai kyau ba. Kuma tun da babu Amna, ni ma ba zan ƙara soyayya ba, kuma na haƙura da aure. Ɗagowa Ahmad Lahad ta kalle shi, shi ma ita yake kallo. Idanunsa sun yi jajir, fuskarsa ma ta yi jajir. Ban ƙyale su ba, domin su a tunaninsu ban san komai ba. Sun zo har gida sun yi koke-kokensu, kuma da su aka yi zaman makoki. Sai dai tun daren da Amna ta rasu na ce wa 'yan gidanmu kar wanda ya ce mun same ta da rai, saboda akwai abin da nake son sani. Hatta Dad bai sani ba, saboda lokacin da abin ya faru baya gari, sai a satin ya dawo. A ranar 7 ma sun zo. Don haka na samu na karɓi namba ɗaya daga cikinsu mai suna Fa'iza. Bayan an yi sadaka da kwana 2 na kira ta, na ce ina son magana da ita. Mun haɗa appointment kuma mun haɗu. Na tambaye ta menene ya faru bayan tafiyar su, sai ta ce min ai suna fita ta ce ita ta fasa zuwa don ta ga kamar bana so. Za ta koma makaranta. Ta juya ta koma, daga nan sai labarin mutuwarta suka ji. Na nuna mata kamar na gamsu da abin da ta faɗa, kuma na sanar mata don Allah ina so su zama abokaina, don ganin su zai riƙa ɗebe min kewar Amna. Da yake su sakarkaru ne, sai suka yarda suka zama abokaina sosai, musamman ita Fa'izan da na ga ta fi shige min, sai na ce ina son ta, har gidansu na je. Sai da aka gama wannan hutu na session aka koma school sannan na fara abokantaka da Marwan, har ta kai a gidanmu an san shi. A lokacin kuma muka haɗa Sabrina ƙanwata da kuma Habiba ƙanwar Marwan ɗin. Lokacin duk suna SS3, suka ce za su shigo school ɗinmu idan sun gama secondary school. Target ɗin farko da na ɗaɗa shine ya raga-raga da rayuwar wannan 'yan mata ukun. Mace muka samu ni da Marwan, muka bata kuɗi masu yawa za ta mana aiki a matsayin mahaifiyata. Bayan mun samo ta, ta amince, muka ce za ta yi pretending kamar mara lafiya. Hakan kuwa ta faru. Na kira Fa'iza na ce mata ba zan shiga school ba don mom ba lafiya. Ta jajanta min sannan ta ce min da yamma za su zo. Habiba da Sabrina su ne suka zo a matsayin ƙannena. Da yamma kuwa suna zuwa muka zauna a falo na gidana. Mun gaisa, sai Sabrina ta fito suka gaisa. Na ce ina mom? Ta ce ai tana ciki tare da Habiba. Haka suka shiga har ciki. Habiba ta riƙe hannunta ta yi tagumi, na hau faɗin akan kukan da take yi wa mom. Ita kuma Fa'iza ta ce a ƙyale ta, ai dole ta yi kuka. Matar nan ta iya acting, nishi sama-sama take yi kamar gaske. Na umarci Sabrina ta kawo masa abin taɓawa, fruits, drinks da abinci. Ba wanda ban zuba wa magani ba, dan ban san wanne za su sha ba. Ai kuwa su biyun fruit suka sha, ita kuma Fa'iza ta sha ruwa. Ko mintuna 10 ba a ɗauka ba, maganin ya fara tasiri a jikinsu. Maganin mutuwar jiki na saka masu, don so nake yi na aikata komai akan idanunsu. Suna gani matar ta miƙe, na yi mata godiya, ta ɗauki gyalenta ta fita, sannan na kora Sabrina da Habiba na saka Marwan ya kai su gida, bayan na gargaɗe su da kada su sanarwar kowa halin da ake ciki. Dukkan su bai so ba, dan a tunaninsu wai idan na ba su maganin bayan jikinsu ya mutu duka zan.
Masu sai suka ga labari ya canza. Suna fita na kira ƙattun maza guda uku, na biya su kuɗi su yi min aiki. Suna shigowa ɗakin ya gume saboda 'yan shaye-shaye ne kuma ƙazamai irin 'yan jagaliyan nan. Sai na fara sunkuya na sanar masu na san komai da suka yi wa Amna, kuma ina da evidence, za a rama Amna abin da suka mata. Bayan an gama, idan maganin ya sake su, su kai ƙara, ni kuma zan bayar da ko nawa ne don ganin sun yi zaman gidan yari. A gaban idona mazan nan suka cire masu kaya suka fara amfani da su, kowanne ya ɗauki ɗaya. Bayan sun gama sai su yi canjan mace. A haka sai da suka yi masu kaca-kaca, ina gani kowacce na kuka amma sai hawaye, ba bakin magana, dukkansu ba wacce bata suma ba. Cikin tashin hankali Ahmad Ahad ta kalle shi, a gigice ta kama murfin motar za ta buɗe, ta gan shi a datse. Juyowa ta kalle shi hankalinta a matuƙar tashi. Murmushi kawai yayi kafin ya ce, "Na san za a zo wannan gaɓar, shi yasa ke kaɗai na taɓa ba wannan labarin." "Na shiga uku," ta faɗa tare da fashewa da kuka. Ahmad Ahad, ke kika nemi ki san labarin Amna, don haka zan ƙarasa miki, sai kuma ki yanke min hukunci. Ko rabuwa da ni ko kuma zama da ni. Shiru tai tana shashsheƙa. Shi kuma ya ci gaba da faɗin. Mazan na saka kowanne ya saɓi mace ɗaya suka kai su mota, ni ma a hangon na saka aka zube su, sannan na ɗauki wayar Fa'iza na kira iyayenta, na kuma ba ɗaya daga cikin mazan yayi magana ya ce su zo su ɗauki lalatattun 'ya'yansu a wuri kaza. Tun daga wannan lokacin kuma shikenan a school ɗin nan na fara wannan harkar. Da kaina nake amfani da duk macen da ta nuna zalamar kuɗina. Saboda kuɗi ne suka saka aka cutar da Amna, kuma Amna kyakkyawa ce. Na ɗauki alwashin lalata 'yan mata 20 da condom nake amfani. Sai na gama gane kin saki jiki da ni, za ki aure ni, sai na rabu da ki. Kuma ban taɓa cewa ina son mace ta ƙi amincewa duk da an san ni waye, amma kawai gani suke yi za su iya canza ni ko kuma za su yi abin da ba zai sa in lalata su ba. To amma sun kasa gane cewa ba da salo ɗaya nake amfani ba, kuma ɗaukar fansa ne a cikin zuciyata. A cikin mata 12 da na lalata rayuwarsu, ke ce macen farko da a tashin farko kika yi rejecting ɗina. Kuma ke ce mace ta farko da kika fara yin kuka saboda soyayyata ba don rabuwa ba, sai don tsoron rabuwa. Sannan ke ma marainiya ce, kuma kin faɗa min ba ki taɓa samun soyayya ba. Shi yasa na ji na kamu da son ki sosai. Na ɗauka bayan Amna ba zan taɓa samun wata soyayya ba. Sai gashi ina jin ki har cikin raina. Shi yasa bana son in ganki da kowa sai ni kaɗai. Na tsani ƙawaye. Bakin Amatul Ahad har shakin yake saboda kuka. Kuka take maras sauti. Na baki labarin da babu wanda ya sani sai Marwan, Sabrina, Habiba da Mom. Amma ko mahaifina da sauran ƙannena ba su sani ba. Na yarda da ke kuma ina son ki, shi yasa na sanar da ke. Amma yanzu zaki iya yanke min hukunci. Sultan, wannan ba hujja ba ce. Sani ka cutar da wanda ba su ji ba ba su gani ba. In dai kana son ɗorewar soyayyar mu, to dole sai mun je ka ba wacce ka zalunta haƙuri kuma ka nemi yafiyarsu. Kallon mamaki ya bi ta da shi, ita kuma ta gyaɗa kai alamar tabbatar da maganarta. Amna ta da sauri ta tabi numfashinsa ta hanyar faɗin, "Kada ka yi musu don Allah." Ba musu zan yi ba, amma fa ni aka zalunta. Da yanzu ina da ‘'ya'yana. Ɗan murmushi ta yi tare da faɗin, "Amna aka zalunta ba kai ba, kuma Allah ne zai saka mata. Allah kaɗai zai ƙwatar mata haƙƙinta, sai kuma shari'a, amma kai abin da ka aikata to ɗaya ne da abin da ƙawayen Amna suka aikata, har ma naka zunubin ya fi nasu, domin kai har da mutanen da ba su tsare maka komai ba. Don haka ni zan raka ka gurinsu gaba ɗaya. Har su wanda suka zalunci Amna, ka nemi yafiyarsu, ka fita haƙƙin kowa. Su kuma da suka zalunci Amna akwai sakayya a can. Allah zai saka mata. Don Allah Sultan, ka daina wannan halayyar." Ta faɗa tare da haɗe hannayenta biyu alamar roƙo. Kallonta yake yana mai jaddada kalamanta a cikin zuciyar shi. Ban taɓa samun soyayya ba sai a dalilinka. Kai ka fara nuna kana sona kuma ka nuna kulawarka sosai a gare ni. Hakan ya sa na ji kawai ba ni son ka zama mai laifi a gurin Ubangiji. Ba na jin daɗin yadda ake maganarka a cikin school ɗin nan. Ni dai na fi so in ji ana yabon ka ba kushe ka ba. Ina son ka sosai kuma na shirya zama abokiyar rayuwarka. Amma kafin nan ni ma zan faɗa maka asalina da kuma abin da ya shafi rayuwata. Amma sai mun gama zuwa gurin wannan 'yan matan da ka ɓata wa rayuwa. Za mu fara da wanda ke cikin school ɗin nan. Shiru ne ya biyo baya na kusan mintuna 3 kafin Sultan ya ce, "Gaskiya ban taɓa ganin mace kamar ki ba. Na gode wa Allah da ya sa kika shigo cikin rayuwata. Mutane da dama suna cewa abin da nake yi haramun ne. Amma ba wanda ya taɓa zaunawa ya yi min nasiha akan hakan. Duk abin da kika faɗa haka ne, amma kuma idona ya rufe ne kawai ta yadda bana ganin gaskiyar kowa sai abin da nake aikatawa." Ahmad Ahad Ya ambaci sunanta a hankali, ita kuma ta jiyo tana kallon shi. Na san mutane da dama ba za su yafe min ba. Eh, haka ne, amma na san wasu daga ciki za su yafe maka, sai dai akwai waɗanda ba za su yafe maka kai tsaye ba. Amma idan muka ci gaba da bibiyar su, za su yafe. Motar ya tayar, sannan suka fara tafiya. Shi ya jagorance su zuwa gurin 'yan mata uku da suke department ɗaya, sai dai dukkansu babu wacce ma ta tsaya ta saurare su. Sai dai Allah ya isa da biyu daga cikin 'yan matan suka ja. Bayan sun gama mota kuwa kasa tayarwa ya zaune shiru ya kasa cewa komai. Kada ka damu da hakan, daman dole ka san hakan zai faru. Kai dai mu ci gaba da nacin zuwa, kada mu karaya har sai sun haƙura. Akwai waɗanda ko shekara za mu muna zuwa ba za su yafe ba. Ahmad Lahad, na tafka babban kuskure, sam ban fahimci haka ba sai da kika shigo rayuwata. Kada ka damu, insha Allah za su yafe, ka daina ɗaga hankalinka. Kai ya gyaɗa sannan ya ja motar. Department ɗin su Minal suka ji. Kawai ɓacin rai ta ji, dan ba ta son haɗuwa da su saboda abin da suke mata, amma sai dai ta daure ta kuma danne zuciyarta. Salma suka fara nema, tana zuwa ta tsaya sororo tana mamaki. Ita a tunaninta Ahmad ta kai wa Sultan ƙarar su, shi yasa ya zo ya ci mutuncin su, shi yasa sam ta ƙarasawa. Salma, ba wani abu ba ne ba, ko za mu ɗan koma gefe mu yi magana? Cewar Sultan. Tab, na sani ko wani abu za ka min? Haba Salma, to me kika mana? Dan Allah ki zo, wallahi alkhairi ne ya kawo mu gunki. Amatullah ta faɗa tana kallon Salma. Gefe suka koma, ta tsaya ta yi musu ƙyar tana jiran abin da za su faɗa. Amatullah ce ta kalli Sultan, ta yi masa alama da ido. Cikin sanyayyen murya ya fara magana. Salma, na zo ne nan domin roƙon afuwa da kuma yafiyarki a bisa yaudararki da na yi a baya. Hakika ina matuƙar da na sanin yin hakan, amma don Allah ki yafe min. Ƙwalla ta ciko idon Salma, ta saka yatsa ta goge sannan ta ce, ni tuni na manta cewa na taɓa soyayya da kai, sai dai idan an tuna min. Na gamsu da hakan, amma dan girman Allah ki yafe min. Na yafe maka, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Amma dan Allah ina so ka manta Salma, ka daina saka ni a jerin 'yan matanka, saboda hakan ka iya sawa in rasa masoyi. Na yi maki alƙawarin ba zan sake ba, na gode sosai. Sai lokacin Amatul ta ce muna matuƙar godiya. Kallon banza ta watsa a Amatul Ahad ɗin, sannan ta juya da zumma barin gurin. Sultan ya yi saurin cewa, ko za ki tura mana Minal please? Ok, shine abin da ta faɗa ta wuce. Kusan mintuna 5 suka ɗauka a gurin kafin Minal ta fito. Tsayawa ta ranta haɗe ta ce, me kuke nema na? Sultan kallon Ahmad Lahad ya ga ta sauke ƙwayar idon ta ƙasa. Kallon shi ya mayar kan Minal tare da faɗa mata irin kalaman da ya faɗa wa Salma. Dariya ta yi tare da tafa hannu, tab wata sabuwa in ji 'yan caca. Yau Sultan a gaban Minal yana neman yafiya. To ina fatan ba wannan busasshiyar yarinyar bace ta saka haka. A fusace yo kanta da niyyar ya zabga mata mari. Ahmad Ahad ta yi saurin tarar gaban shi tare da girgiza kai. Ba haka muka yi da kai ba. Ni kuma ba zan juri in ga ana ci maki fuska ba ba tare da na ɗauki mataki ba. Duk wanda ya ce zai taka ki to wallahi sai inda ƙarfi na ya ƙare. Ka ƙyale ta dan Allah. Mu ba faɗa ne ya kawo mu wurin ta ba. Gefe ya koma tare da harɗe hannayensa yana huci. Ita kuma Ahmad Ahad kallon shi kawai take a ɗan tsorace. Wai yau ni ce na samu wanda yake so na har haka, wanda yake ɓata rai idan an faɗa min baƙar magana. Ina ga an mare ni ko an buge ni. Ta furta a ranta tare da sauke ajiyar zuciya. Minal kuwa cewa tai, daman kun kira ne don ku ci min mutunci? A'a Minal, ba haka ba ne, Amtula ta yi maganar. Kin ga ba da ke nake magana ba, don haka ki rufa min baki. Sultan kallon ta yake kamar zai kai mata bugu. Amtula ta kalle shi ta ce, please say something. Kallon ta ya sannan ya ce mu tafi. Kamar ya, Amatu, idan na ci gaba da tsayuwa a nan komai zai iya faruwa. Ya juya zai tafi kawai sai ya ji Minal ta ce, ni kuma muddin ba aura ta kai ba, ba zan taɓa yafe maka ba. A fusace ya juyo ya ƙarasa gabanta tare da faɗin, kada ki yafe mana. Ke ki je ki kalli kanki a madubi kika, kin dace da namiji kamar ni? Dube ki dan Allah, wata kucaka da ke, fuska kamar kwaɓaɓɓen ƙosai. Tsaki ya ja sannan ya wuce, ko ta kan Ahmad ɗin ma bai bi ba. Ke kuma za ki ga abin da zai biyo baya. Ba kin kawo shi ya ci min mutunci ba, insha Allahu alkhairi zan gani. Ta furta tana binta da banzan kallo, sannan ta juya ta bi bayan Sultan. Masu sauraron mu, ku dakace mu a nan, mu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya.